Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna ƙara yi maka godiya, godiyar da bata da iyaka. Wani abin da ya kamata mabiya mafi yawa, musamman almajirai da waɗanda suke mutaba'a, tunda minas sunna Annabi na cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil khamis. Ka yi ƙoƙari kullum ka wayi gari ka kasance ɗayan cikin mutanen nan guda huɗu, kar ka kasance a cikin na biyar ɗin. Mutum na farko, yi ƙoƙari ka wayi gari a ce yau kai masani ne, malami ne. Idan haka bai yiwu ba, to kai ƙoƙari ka zamo a cikin mataki na biyu, mai neman sani, ɗalibi kenan. Akwai kuma waɗanda suke mataki na uku, su ne masu sauraron malamai ɗin da ɗaliban. Sannan akwai mataki na huɗu, masu son bayan Allah, masu son malamai ɗin, suna son abin da suke yi. To sannan akwai mataki na biyar wanda ke shine Annabi ce kada ka yi sakaci a rayuwarka ka kasance a cikin na biyar, shine jahili wanda baya son malamai, baya son ɗalibai, baya son masu sauraron, kai bai ma son ma masu son malaman ma gaba ɗaya. Kar ka kasance daga cikin irin waɗannan malamai ɗin da kuke ganin su. Allah yana cewa innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Haƙiƙa waɗanda suke masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai, domin su suka san Allah. Malami ba yanda za a iya saba ma Allah a cikin kwanciyar hankali, bai isa ba ne, babu wannan malamin a duniya da ya isa yana saba ma Allah kuma ya ce hankalinsa a kwance yake, wallahi babu wannan. Domin ya tabbatar da Allah gaskiya ne, ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, ya san musulunci gaskiya ne. So bayan da za a iya zo yana yi ma Allah karan tsaye, yana abin da ya ga dama, kuma wai yana samun natsuwa har a cikin inner heart ɗin shi, wallahi babu wannan malami. Saboda haka idan za ku yi tambaya zuwa ga malamai, ku riƙa kyautata tunaninku da ainihin tambayoyinku zuwa gare su. Malamai da kuke ganin su ɗin nan mutane ne waɗanda Allah ya yi musu baiwa, mutane ne waɗanda Allah ya musu kyauta da hikima, domin yu'til hikimata man yasha, Allah yana bayar da hikima ga wanda ya so, wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Duk fa wanda Allah ya bashi hikima, ilimi, basira, talent, Allah ya ce haƙiƙa Allah ya bashi alheri mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Amma ba fa kowa suke gane cewa malamai suna da baiwa, suna da wani taimako na musamman daga Allah ba, sai ma'abuta basira da hankali. Saboda haka idan za ku tura tambaya, wallahi malami da ka ce masa ko a rubutu ne a comment ka rubuta, yana gane me kake nufi. Akwai tambayar da idan an yi maka ita, ka san malami ne ke maka tambayar, ka san cewar a'a wannan ɗalibin ilimi ne ke maka tambayar, ka san cewar wannan fa mustami'an ne, ka san cewa wannan muhibban ne. Duk muna ganewa, wallahi muna ganewa. Akwai tambayar da kai ka san da zaran an yi ta ka san ba malami ba ne. Misali wanda zai ce, misali a jiya akwai abin da muka fitar na cewa ka ce Bismillahir rahmanir rahim sanuqri'uka fala tansa, kai tausiri da bismillah da sanuqri'uka fala tansa, da sanin zan sanar da kai ba za ka mance ba. Allah ke gawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kana tausiri da wannan aya, kai ma Allah ƙara maka basira, ƙara maka ilimi. Sai ka tuna tambaye ka bashi aya ko hadisi, da jin tambaye fa kai ka san ba malami ba ne. Da malami ya san matsayin Bismillahir rahmanir rahim. Babu abin da za a nema da bismillah Allah bai ba. A ciki fa akwai Allah, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim. Walidu Allah wa Ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Da jin tambayar kai ka san ba malami ba ne, domin malami yana da amsar, yana da amsar. Domin shi Alkur'anin nan da muke ganin sa, kitabun anzallahu mubarakun, littafi ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da shi mai cike da albarka, cike da albarka, wallahi cike yake da albarka. Ka zauna ma kana karanta sa ko kuna karanta sa, mala'iku ne suke zuwa su kewaye ku. Mashtama qaumun fi baitin min buyutillah, wasu mutane ba su haɗu ba a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ya tuluna kitaballah, ke karanta ba, karanta ka buɗe haka Alƙur'ani, kana karanta Bismillahir rahmanir rahim qasim mim tilka ayatul kitabil mubin.
Qur'ani ne ke to ba ku zo kuka yi irin wannan ba face illa nazalat alaihimus sakina, saboda albarkar da ke cike da Alqur'ani mai girma, ba ku haɗu kuna karanta Alqur'ani mai girma face sakina, natsuwa, minallahi ta sauka. Wa gashiyatuhumur rahma, face rahama minallahi daga Allah tana ta saukowa da kasan saukar irin ruwa ko saukar abu haka, sauka sauka rahama Ubangiji. Wa khaffatuhumul mala'ika, face mala'iku sun zo sun kewaye su. Akwai waɗansu mala'iku da Allah ya tanade su don ɗi masu ambatan Allah. In wayannan mala'iku ne sun tarar da wayannan bayin Allah masu karatun Alkur'ani, sai su gaya ma sauran mala'iku su ce halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga buƙatarku, halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga buƙatarku. Sai zo sai su kewaye ahlul zikiri, masu ambatan Allah, masu karanta Alkur'ani. Wa zakarahumullahu fi man indahu, sannan a ambace su tare da mala'iku da ke tare da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To idan mutum ya san Alkur'ani, ina ma za ka yi tunani bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin suratul Isra'i yana cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Allah ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un, kuma muna sassaukarwa daga karanta Alkur'ani mai girma ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, duk abin da ke damunka waraka suna cikin Alkur'ani mai girma. Wa huwa shifa'un lima fis sudur, domin shi Alkur'ani waraka ne ga abin da ke cikin zukata. Kuma muna sassaukarwa daga karanta Alkur'ani mai girma ma abin da yake rahama Ubangiji tana sauka. Amma fa galil mu'minina, ga mu'minai, yana yiwuwa waɗanda suke irin wannan tadabburi, wannan tunani, kilan ba sa cikin lil mu'minin, domin wala yazidu zalimin illa khasara. Karanta Alkur'ani mai girma bai dada komai, bai ƙara komai ga azzalumai in ba asara ba. Amma mumini na Allah, a ce maka yi tawassuli da Alkur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman lam yashfihi alqur'anu fala shafahu ahad. Duk wanda Alkur'ani bai zama waraka gare shi ba, annabi ce babu abin da zai warakar da shi. Duk wanda yake da wata ko me damuwarka, duk da ana cewa hadisi ne kaza ko yana da rauni ko mene ko ba ma hadisin ba ne, man arada dunya fa alaihi bil qur'an, wanda yake son Allah ya bashi duniya to ya riko da Alqur'ani. Wa man arada al akhirata fa alaihi bil qur'an, wanda yake so Allah ya bashi lahira ka mutu ka shiga aljanna kai riko da Alqur'ani. Wa man aradahuma jami'a, wanda yake so rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana fa alayka bil qur'an wa qina azaban nar fa alayka bil qur'an. In dai duniya kake so, lahira kake so, ka mutu Allah ya saka aljanna ya kare ka daga azabar wuta, annabi ya ce yi riko da Alqur'ani. So duk wanda ya riko da Alqur'ani ya samu waraka, ya samu kariya, ya samu izza, ya samu buwaya. Sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa mu fa al'umma ce wanda Allah ya ɗaukaka mu, ya ba mu izza, ya ba mu menene, ya ba mu kurjini, ya ba mu kaza, har ila yawmil kiyama ba a jin ambatar sai na Umar radiyallahu anhu. Yace Allah ya ɗaukaka mu da menene? Da Alqur'ani. Wasu ko mutanen da Alqur'anin ne Allah yake karya su, yake walakanta, saboda ba san shi ba, ko ba san darajar shi ba, ko ba su ɗauke shi da muhimmanci da yake da shi ba. So wanda duk yake da shakku ko kake da taraddudi akan a ce maka Alqur'ani na waraka, wallahi ko kai bai zai maka tasiri ba. Domin abin da annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu sakankancewa, kuna masu yaqini da samun ijaba. Domin fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahin, domin Ubangiji subhanahu wataala bai karɓa addu'ar mutumin da yake marafkani, mai wasa, mai shakku, mashagalci. Ba a gwada Allah, ba za ka ce bari ka gwada addu'an nan ba, bari ka gwada ayan nan ba. A Alkur'ani ya fi ƙarfin haka, kai kawai kun fa yakunu ne. Ana ma inda zanna abdi bi. Ubangiji subhanahu wataala hadisul qudsi yana cewa ni ina inda tsammanin bawa na yake. A kana tsammanin za ka karanta suratul Yasin ne domin Allah ya yarda da kai, Allah zai yarda da kai. Za ka karanta suratul Ikhlas ne domin Allah ya yarda da kai, Allah zai yarda da kai. Za ka karanta Fatiha ne domin Allah warkar da kai, Allah zai warkar da kai. Mu al'ummar Najeriya musamman Arewa, Allah ya girmama mu ne da Alkur'ani, Allah ya buwayar da mu ne da Alkur'ani, Allah ya gagarar da mu ne da Alkur'ani. Mu maka san mu addu'a, mu maka mu addu'a, Allah ya tsare mutuncin mu da na addinin mu, ya tsare ƙasar baki ɗaya. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Assalamu alaika ya Rasulallah.